An shiga wani sabon yanayi a siyasar Kano na sauyi da ba a taɓa gani ba tsawon shekaru, inda a ɗan ƙanƙanin lokaci mutanen da suka ɗau tsawon shekaru sama da 10 suna hamayya da junansu, yanzu haka ta fashe, yayin da ɓangaren A suka koma B, ɓangaren B suka koma A. Wannan ba iya kawai sauyin jam'iyya ba ne, wani juyin juya hali ne na siyasa da ya zo da ayoyin tambaya da kuma ban mamaki cikin ƙanƙanin lokaci. Babban dai ayar tambayar da mutane suke yi dangane da canje-canjen da aka samu a siyasar Kano shine, shin irin sukar juna da waɗancan ɓangarori suka yi ta yi a baya, da irin ƙalubalantar juna da laifin cin amanar juna da kuma laifin cin amanar al'ummar jihar Kano, yanzu haka ya tashi a banza kenan saboda biyan buƙatarsu ta siyasa? Alal misali, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mutanensa na Kwankwasiyya sun ƙalubalanci Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kalmomi kala-kala a zaɓen shekara ta 2023 da na shekara ta 2027. A ɓangaren Kwankwasiyya sun ƙalubalanci Dr. Abdullahi Umar Ganduje da tawagarsa a jam'iyyar APC. Yanzu haka wasu daga cikin rukunin 'yan Kwankwasiyyan sun koma jam'iyyar APC, musamman gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da wasu daga cikin maƙarrabai da ke tsarin na Kwankwasiyya. Al'umma suna ganin wannan ba iya kawai canjin jam'iyya ba ne, wani wayo ne da dabara da kuma susutar da ƙwaƙwalwa da manyan 'yan siyasa suke yi saboda kawai buƙatar su ta ƙashin kai. A kullum muna nanatawa cewa a siyasa babu wani abu na ban mamaki, ita kanta siyasar ita ce abin mamaki. Shin akan buƙatun al'ummar jihar Kano kowane ɓangare suke yi, ko kuma akan buƙatunsu ne na ƙashin kai?